Shirin Tauraruwa, kada ku mance mai saurare da mai masu kallon mu, shiri ne wanda muke kawo muku zaƙalallun mata waɗanda suka san kansu, suka ansa sunansu taurari. Wato kamar ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, manoma, makiyaya, duk dai mata. Wanda idan aka ce maka ko kuma ka gani ko ka yi saurare ga rediyo ko talabijin, aka ce wannan ita ce tauraruwa ta wannan mako ta wannan shirin, za ka tabbatar da lalle ta amsa sunanta na tauraruwa. To a daidai wannan lokaci dai muna tare da babbar baƙonmu kuma babbar tauraruwanmu ta wannan mako, wadda insha Allahu mai kallon mu da mai sauraron mu zai ji cikakken tarihinta tun daga haihuwa har yanzu zuwa yanzu da muke wannan magana. Kuma ita za ta gaya mana sunanta da irin kujuba-kujubar da ta yi a cikin rayuwarta. Kuma kai da kanka idan ka duba da kyau ka ji tarihinta, za ka san da cewa lallai tabbas haƙiƙa ta amsa sunanta tauraruwa. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, barka da zuwa cikin wannan shiri na Tauraruwa.
To barka ka dai, Hajiya Talatu.
To, ranki ya daɗe, muna son mu ji sunanki da bakinki.
To, sunana Hauwa Kulu Ibrahim Na'ala, wadda yara suka sa kuma ya bi ni, ana kira na Hauwa Na'ala.
To, masha Allah. To, a daidai wannan lokaci muna son mu ji cikakken tarihin rayuwarki, kama daga haihuwarki, karatunki da kika yi na Muhammadiyya da na boko da aure da kuma ayyukan da kika yi. Shi muke son ku faɗa ma masu kallon mu da sauraron mu.
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, da yake lokaci ya nuna ka faɗi tarihinka da kanka. Muna wa Allah godiya akan haka. Wato ita rayuwa dama tana cike da abubuwa da yawa, kamar yadda na faɗa dai ga sunana nan kowa ya ji. Kuma ni an haife ni a garin Argungu a shekaru fiye da 60 da suka wuce, ga iyalan da suka taso a lokacin mahaifina yana headmaster kuma mahaifiyata tana malama. To, muna da yawa a wajen mahaifiyarmu, don ko mu wajenta mu 12 ne. Sannan wajen babanmu mu 28. Alhamdulillah, mafi yawancinmu duka muna nan raye, amma iyaye dai Allah ya gafarta musu. To a lokacin da muka ɗan tasa mun ɗan yi shekaru kaɗan, daman mahaifinmu wanda yake kamar yadda na ce headmaster ne a lokacin, a lokaci duka kamar yadda ake canjin ma'aikata ana kai shi garuruwa da dama, lardi-lardi. So wannan ya sa idan an haifi yaro, idan an kai shi wani gari aiki, in lokacin shiga makaranta ya yi, sai a dawo da yaro gida wajen shi ƙanin mahaifinmu. Ni da yake nawa zaman na gatanci ne, haifuwa ta bayan shekara 1 da wata 7, sai ƙanin mahaifina da yake ya yi aure ya yi shekaru ba a samu haihuwa ba, sai ya nemi a bashi ni. Don haka matar shi ta yaye ni, kuma tun a lokacin sai na ci gaba da zama da su. Har saura masu zuwa ɗin da shekarun 6 zuwa 7 ɗin suna samun mu nan gida. Amma ni asali tun yaye na zauna gidansu. Kuma haka na tashi, a halin gaskiya ban san mahaifina ba, ban san mahaifiyata ba in ba su ba. Sai da na kai shekara 10 da haihuwa a cikin makaranta. Kuma dalili ita mariƙiyar tawa matar shi Allah ya mata cikawa. To sai muna zuwa gidan kakanninmu, wanda akwai lokacin da ita wannan da ta riƙa ni muna zuwa garinsu.
Zamanin lokacin an je da mota, wani ƙauye ne a birnin Yawuri ana ce mishi Dukku. To sai a hau doki. Ni an ɗora ni kan doki da ni da ita, sai ya kasance maciji ya yi mani ƙurji a kai. Bai samu hanci ko idanu ba, a kai. To wannan ya zamanto duk shekara sai wasu ƙuraje su fito mini a kai. To wannan shekarar da suka fito ina aji uku na firamare, ba zan manta ba. Ita wannan mahaifiyata lokacin ita kuma tana karantar da mu. Shine in an tashi tara Wadda ta haife ni.
Ita mahaifiyar da ta haife ki?
Amma ban san ita ne mahaifiyata ba a lokacin. To in dai kamar ɗan pencil ɗina na rubutu ya ƙare, ya kusa ƙarewa, za ta bani, sai ina murna in ce malaman mu na taimako na. Duka kakanmu bata gaya mini ba, kuma ni ban taɓa ji ga kowa ba. To wannan karon sai tana wanke mini kai lokacin 9, sai ta ce kada in je gida 9. In an buga 9 lokacin kin san an breakfast sai a je gida a ci abinci a dawo.
Gida ake
To sai ta ce kada in tafi, abincinta da ake kawo mata To sai ta bani.
Sai ku ci.
To kin san halin yaro wanda kana ɗan bashi sai ya ji daɗi. Na koma gida kuma sai na nuna ma kakata cewa akwai malama na nan makarantar mu, tana daman tana bani Pencil, tana bani cleaner.
Pencil.
Yanzu kuma gashi tana wanke mini kai, sai a sa Izal da Dettol sai a wanke. A abun nan muna da rijiya a makaranta, wata kwakwara da ake ma duka primary school. To shine sai na gaya mata, sai ta ce min, "Kin ga wannan?" Na ce mata in. Sai ta ce, "Ki dube ta da kyau, ita ce innarki."
Ita ta haife.
Ita ta haife ki. To tun daga ranar nan idan an tashi makaranta sai in ɗauki jakarta. Sai na gano gidan da taka zuwa. Yana zuwa, na san gidan akan je da ni, amma ban san yadda muke da su.
Eh, ga lokacin.
To lokacin na santa, amma ba shi yasa na koma wurin ta ba ko wani abu, a'a. Saboda ko course ɗin da mahaifin shi ƙanin babanmu ya yi a Zaria na sha'anin aikin gona tare da manyan mutane ma da suke daga nan Zamfara. Akwai shi marigayi Alhaji Ɗan Jazurmi, akwai baban sakataren gwamnati na yanzu, to Alhaji Muhammadu na Kwada, akwai Sallau Shinkafi da dai sauransu. Akwai kuma shi Alhaji Abubakar Tiwada a Mafara, dukansu dai waɗanda suka tafi Allah ya ji kansu. Da ni aka je lokacin na da shekara 3. To dawowar mu daga Zaria sai aka sa ni firamare. Ina ganin yannaina suna zuwa sai na wuce daga shekara 5. Yana zuwa kuwa aka ɗauke ni.
Wace makaranta kuma wace shekara?
Tudun Wada Primary School. Tudun Wada Primary School a garin Argungu, wadda yanzu ana kiranta Shehu Kangiwa Primary School.
Kebbi State.
A Kebbi State. To nan na yi karatu har na ƙare aji bakwai.
Masha Allah.
A cikin waɗanda muka ƙare tare da su akwai wadda ta yi minista ta mata, wato Salamatu Hussaini, wata daga garin birnin Kebbi, ita kuma babanta shine alƙali. Suna muna makaranta guda tare. Akwai su Hussaina Kunduɗa, su suna gabanmu, amma mu da Salamatu ajin mu guda. To suna nan dai da yawa waɗanda muka yi karatu da su. Daga nan ne Allah ya ba mu sa'a aka yi mana common entrance, aka yi interview, sai da yake kuma ga yadda jikin yake, sai aka kai mu GGC, wato Government Secondary School ta 'yan mata, Government Girls Secondary School, wadda take yanzu ita ce GGC a Sokoto. To daga nan mun yi karatu kuma.
Aji nawa kuka yi a can GGC?
To a lokacin ana aji biyar, amma mu zuwan mu sai aka mai da shi zuwa aji shidda, SS 1 to 3, JS 1, JS 1 to 3. Kuma daga cikin waɗanda muka yi karatu da damar su muna nan tare. Ɗaya daga cikinsu akwai Chief Joji Hajiya Kulu Isa Aliyu, akwai Kulu Aliyu Anka, akwai su Inno Dinawa da kuma su wasu su sun rasu, amma dai mafi yawanci muna nan. Kuma dukan mu muna nan dai ana ta ayyuka aji guda.
GGC.
A GGC Sokoto.
Masha Allah.
To daga GGC Sokoto da muka yi jaraba, a lokacin akan yi mock, kuma mock ɗin nan da ita Aka cika form ɗin da za a je higher institution. To da yake Allah ya sa ajinmu gaskiya an yi ƙoƙari. To mock ɗin nan ita muka je, na je SBS, kuma a lokacin ba JAMB ake ba. Kowace university da nata form. To cikin forms ɗin da duk na cika, University of Sokoto, ita Usman Dan Fodio, su kaɗai ne ba su bani admission ba. Amma Kano, Zaria da har da su Lagos, duk kowa na samu admission. To sai ita senior sister ɗita wadda take lokacin tana waje Ingila wurin karatu na ƙaro karatu, domin mechanical engineer ce, Hajiya ta Allah Aliyu Yalwa. To sai ta turo mani da saƙo ga lokacin na in je SBS Zaria. To a can na je na yi shekara ɗaya, kuma Allah ba ni sa'a aka ɗauke ni karatu. Da na so in karanta law, saboda ko a cikin aji da ana tambayar mu irin tambayar nan da ake Ni na ce ina son in karanta law.
Eh, kamar quiz.
Ita kuma mai shari'a, wato chief judge ta nan jihar, ita kuma tana son ta zama teacher. To sai Allah ya sa muka yi crossing.
Allahu
Muna SBS, kisan yaro ba wayo. Sai ana bi ana nuna mana shi principal ɗin na SBS, Dr. Angulu, sai ya ba mu irin ya ɗan tsoratar da mu cewa kada mu cika wasu courses ɗin da ba za a ba mu ba. To Gani yake kamar ba za mu ci jarabawa ba ne ko kuma yaya, ban sani ba.
Saboda me?
Sai daga in cika law dai sai na cika Faculty of Social Sciences. To shi ta nan ne Allah ya sa na karanta BA History, mun karanta su Social Sciences, kuma ga shi Allah ya sa muka ƙare, muka yi wani sa'a da yake muna fito da certificates guda biyu. Na yi education part 1, part 2. Da muka je part 3, maimakon in yi dropping ɗin shi kwata-kwata, sai na ɗauki administration and planning, wanda yake sai aka ba mu certificate kamar duk dai muna Faculty of Education ne. So certificate ɗina ya zama biyu, ga in education ga kuma BA History ɗina. To bayan ƙara karatun, Allah ya taimake mu kuma aka yi posting ɗinmu zuwa NYSC. Da farko an tura ni Benue State. To kamin a tura ni sai mai gida da ya yi magana. Ni a lokacin ba mu san ana cika form ba na kayan aure ko wani abu. To shi ne a lokacin ni ban san ma da yadda aka yi ba, sai aka dawo da ni Sokoto. Amma ya ce ba zan tafi ba. To ban tafi ba, daga baya sai gashi an kawo min takardana na redeployment ɗin a Sokoto. Alhamdulillah, kuma sai aka yi posting ɗina zuwa WATC, wadda ta aka sani yanzu GGAS, wato Government Girls Arabic. Nan na yi NYSC ɗina shekara ɗaya, kuma ina ƙarewa aka yi posting ɗina nan zaman malamin makaranta.
A nan?
A nan WATC.
A wace shekara?
A shekara 1993 na fara permanent appointment. Amma 82, 83, 1982, 83 na yi NYSC. To 83 na fara aiki kuma. To muna nan, wannan shekarar bata ƙare ba. Bayan NYSC ina da wata 5 sai ga shi ita wadda a vice principal, Balarabiya ce, wata Azza. To sai ta je hutu na wanda suke zuwa shekara-shekara.
Annual leave.
Ita 'yar Egypt ce. To wadda take nan kuma, Hajiya Maimuna Hassan, 'yar Kebbi ce. Sai aka taru malamai aka ce a ba da wadda za ta yi acting kafin ita waccan ta dawo. To malamai, senior mistresses ɗin da suwa suwa dai, su duk manya na ne haka. Sai aka ce ni ranar da principal ta kira ni ta ce ga abin da aka zartar, in je in gaya ma mai gidana. Sai na ce mata ni ba zan yi ba, saboda ni na ga dukkan su sun haife ni. Sai ta ce
Ba shi ba ne ai.
To lokacin ban je maka ba, sai ta ce mini, "Malama," na ce ta dawo ba. Shine sai aka rubuto daga Sokoto cewa gaskiya dole a kawo permanent vice principal, ba zai kasance a daɗe haka nan ba. To kuma ita principal ɗin sai ta bada recommendation, aka confirming ɗina vice principal.
As
A lokacin ma vice principal guda ce. To bayan na shekara 5 sai aka yi creating kuma vice principal biyu. Da yake nan da vice principal admin da academics.
To nan da yake makarantar Arabiya ce, sai aka yi vice principal academy, vice principal wato mai kula da admin da sauran academics. Sannan vice principal guda shine mai kula da Arabic.
Hajiya Hauwa.
Na'am.
Ina son in ɗan dawo da ke baya kaɗan. Baki ban tarihin rayuwar aurenki ba, wace shekara kika yi aure, daga ƙare secondary school ɗinki kika yi aure ko sai da kika tafi a gaba da secondary school kika yi aure? Muna son mai saurare da kallon mu ya ba mu ji tarihin wannan na rayuwar taki ta aure.
To wannan rayuwa kuma alhamdulillah na yi aure lokacin da ina karatu a university. Saboda da ƙara secondary ɗina Allah ya sa ba lokacin za a yi ba. Amma da ya kasance waɗanda suke da buƙatar a yi auren da su suka shigo nema, sai mahaifina lokacin yana da ran shi sai ce shi yana da niyyar sai na yi karatu.
Sai da ki shiga university. Sai kin gama jami'a.
Sai don haka ba wai sai na gama ba dai, amma dai yana son sai ya ga tafiyata saboda ya ga potential a gare ni.
Da kyau.
To yana son dai ya ga na fara. Ni kuma sai gashi Allah ya mashi rasuwa, muna gama SBS ɗin nan na shiga part 1. To sai ya kasance duk masu son a yi auren nan gaskiya ban ba da fuska ba, ba aminta ba. Ina ta tunanin shin yana son sai na gama karatu ne ko mene?
Ko sai na kai tsakiya.
To shine dai sai ya kasance sai da su yayyuna, kamar yadda na ce miki ta Hajiya ta Allah, sai dai ta yi magana wai ana zuwa nema na aure ban ce komai ba. Na ce to ai baba ya ce sai ya gama karatu, ta ce ba haka yake nufi ba.
Yana son da ki kai wani gurbi.
Da ke Eh, ki kai dai wani gurbi. Don haka ba matsala tun da kin kusa ma ki gama.
sanda kin
To cikin yardar Ubangiji kuma yake ya kawo ga inda za a yi auren.
Shine aure shi.
Sai shi babban abokin shi a lokacin sun je gida su gaida, sai ya yi maganan shi ma yana son a bashi, sai aka bashi.
To wace shekara ce kika yi aure?
A shekarar 1980, Disamba, a lokacin aka ɗaura min aure.
Kika yi aure. To cikin harkar aurenki a yanzu 'ya'yanki nawa?
A yanzu 'ya'yana masu rayuwa tara.
Masha Allah.
Ina da huɗu maza, biyar mata.
Masha Allah. Allah ya musu
Ta goma nan ita Allah ya wa rasuwa, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin, amin.
Amma dai masu rai a yanzu tara.
To jikoki nawa?
Jikoki 22.
Masha Allah. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah ranki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To,
Gaskiya cikin su ma akwai waɗanda suka yi suna jami'a a yanzu.
Jikokin?
Jikokin. Ɗayar ma Insha Allah.
Jikokinki jami'a? Masha Allah. Masha Allah.
Baɗi in Allah ya nuna mana muna ganin za ta ƙare in Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Allah shi sa mana da rai da lafiya.
Amin.
Allah ya sa. To ranki ya daɗe, cikin 'ya'yan nan naki guda tara da Allah ya sa suna da rayuwa, ko akwai wadda take sha'awa da ta bi irin layinki da kin ka ɗauka? Saboda na ga ke kin ɗauki layin mahaifanki. Babanki da mahaifiyarki duka malamai ne na makaranta, ke ma kin ɗauki layinsu. To ke cikin 'ya'yanki akwai mai son ya ɗauki irin layinki?
To fiye da rabin su duka abin da suka ɗauka kenan. Saboda ita babbar su yanzu haka lecturer ce a FCET.
Nan Gusau.
Nan Gusau.
Masha Allah.
To mai bi mata shi ma kanshi lecturer ne a ABU.
Zaria.
Zaria. In Allah ya nuna mana kila kamin ƙarshen shekarar nan ya karɓi PhD, abin nan professorship ɗin shi.
To ranki ya daɗe. A gurguje, bayan aikin gwamnati ko kina kasuwanci ko kiwo ko noma?
Wato ni babbar sha'awa ta kiwo.
Kina yi?
Ina yi.
Masha Allah.
Na fara, ban daɗe da fara ba saboda wanda nake son yi yana da neman lokaci. Sai ka tsaya domin ba zai yiwu ka bar ma wasu ba ka zo ka ga abin da ba ka so. A lokacin duk da nake aikin gwamnati ba ni da lokacin da zan tsaya in yi kiwo, sai dai in ƙarfafa ma makaranta.
To ranki ya daɗe, menene bambancin aikin gwamnati a da shekara 20 ya zuwa yanzu?
A gaskiya akwai bambanci sosai ko tsakaninmu balle na waɗanda muka iske. Mu gare mu gwargwado Akwai bambanci saboda ana bin ƙa'ida. Ƙa'idar da ake bi, kai in kana da guri, to kai ne Komi bisa kanka.
Mai wuri. Kai ne.
Don haka ne in an yi nasara kai aka sani, in an samu matsala kai aka sani. To yanzu sha'anin aikin gwamnati sai ka ga wato babbar dai rashin tarbiyyar da take ita ne ba a damuwa ma a je a yi aiki.
Na ƙasa. Shi ta yan babban abu.
Shi ne babba. Sannan kuma manya su kuma, to in ce son zuciya masu yawa. Sai ka ga kowa inda babban laifi yake, aikin ƙarami suke ga babba yana yin shi.
Ma'ana dai Masha Allah, shi ne an zo wurin. Haka ne. To ranki ya daɗe, nasarorin da kika samu a fannin wannan aikin naki.
To ni nasarori na waɗanda na ji mutane suna faɗi ban abubuwa ko kuma waɗanda ni na ji da kaina. Babban nasara shine da tarbiyyantar da yara har su kai ga wani guri kuma su yi alfahari da ni. Ina yi ma Allah godiya akan haka, na ganta nasara ce.
To masha Allah. To ranki ya daɗe, shawara ga ɗalibai da kuma malamai da kuma iyayen waɗannan ɗalibai a gurguje.
Ita shawara babba ba ta yi kowa ya ji tsoron Allah. Kai ɗalibi ka ji tsoron Allah, iyayenka baka san abin da suka toshe ba suka ba da kuɗi ka yi karatu, sacrifice ɗin. Saboda ko mahaifi ya yi haƙuri yana kallon ‘yarsa ta wuce lokaci bai yi mata aure ba, wani sacrifice ne.
Sosai.
Balle ana sa kuɗi kuma ana ɗauke wani abu a yi maka wanda shi kai ne za ka yi harka mai iyayenka. To idan ka sa tsoron Allah, ka yi tunanin abin da aka yi, za ka yi ƙoƙari ka mai da hankali da abin da kake. Ga malamai su ma kansu jin tsoron Allah. In dai an ɗauke ka ka yi karantarwa, to ka yi ta tsakani da Allah. Ka manta da naka iyalin. Ka kula da iyalan da aka baka amana. Saboda shi ga malami amana ta yi yawa. Shi ɗalibi ya baka amanar kansa. Iyayensa sun baka amana. Domin akwai makarantu da yawa da sai su kai 'ya'yansu can.
Haka sosai.
Gwamnati ta baka amana.
Abu
Ta kawo ta zuwa, to al'umma ma dai gaba ɗaya duk amana tana bisa gare ka.
Ranki ya daɗe, wata shawara zaki ba gwamnatin jiha game da harkar ilimi ta jiha?
To babbar shawarar da zan bada, alhamdulillah yanzu an samu gwamna wanda yake kula da sha'anin ilimi. Kuma ga sauye-sauye ana ta kawowa domin zamani shi ka kawo abin da za a yi. To babbar shawara shine a inganta ilimi ta gyara malamai.
Ilimi.
Gaskiya malamai na buƙatar albashi na daban. Albashi dai su ɗauki kansu yadda rayuwa ta yi tsada, to a kula da welfare ta malamai.
Malamai.
Wayanda aka kai daji, irin hazard allowance ɗin nan da su transfer ɗin da an yi maka da sai an baka kuɗin ɗaukar kayan kama daga wani wuri zuwa wani wuri.
Haka haka.
To da training da kika yi magana, saboda duk ya kasance kayo karatu ka dawo, to canje-canjen zamani yana buƙatar kai ma kullum ana yi. To alhamdulillah muka gwamnati mun ga ta mai da hankali haka nan, muna roƙon Allah ya ba da ikon a cika.
A ci gaba da
A ci gaba da yi kuma a inganta ƙarin gidajen kwana a makarantu Na malamai.
na malamai. Waɗanda suke a can cikin karkara.
Cikin karkara da ko'ina, saboda ni ba a kai ka gari wani gari ko gidan hayar babu. A tahi a dawo ɗina akwai haɗari har dai irin wannan lokaci da To in dai aka ƙara waɗanga a ba da kayan aiki ingantattu kuma isassu, to insha Allah komai zai yi kyau.
Lokaci da ake To masha Allah, masu kallon mu da saurare, kun ji iyakacin tattaunawa da muka yi da ita Hajiya Hauwa Kulu Na'ala, wato Executive Chairperson, Education Quality Assurance Authority, Zamfara State, wato hukumar tabbatar da ingancin ilimi ta jihar Zamfara. Kun ji yadda hirar mu ta kasance da ita, da fatar kuma za ku kun ji daɗin wannan hira da muka yi da ita, kuma kun san wace ce tauraruwan mu, wace ce Hajiya Hauwa Kulu Na'ala. Da fatar kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku sake ganin mu da wata sabuwar baƙuwa, sabuwar tauraruwa. A ranke daɗe, muna godiya.
Masha Allah, ni ma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.